Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Yadda za a gina ƙasa.
In za a gina ƙasa, ɗan adam ake fara canzawa.
Kamar yaya?
Waye gina ƙasar America?
Ɗan adam ne.
Ɗan adam ne ko? To kenan da wane tunani? Ai ɗan adam sai shi na da ilimi da tunani yake gina ƙasa ko?
Sosai.
To kenan in ba a canza su tunanin mutanen ba, babu zancen gina ƙasa. Ai shi ne babban tubalin da mutane suka mancewa. A zo a yi gidaje. Kana ji, duk a cika Niger Kana ji ko?
da rundura rundunar gidaje. Na'am.
To duk in ba a canza mutane ba, aikin banza an kai.
Kamar da yayin gini ne na Na tambaye ka.
Tambayi ni in ba ka An gina ƙasar Libya ko ba a gina ta ba?
An gina ta.
Tana ina yanzu?
Ta ruguje.
To saboda in ba a gina shi ɗan adam ɗin ba, daga nan na aka yi ɓannar. Duk titunan da an kai ma ƙasa, duk kamfunan da a cikin ƙasa, duk irin abin da an kai a ƙasa, In dai har ba a gina ɗan adam ba, ba a gina komi ba.
Duk dogon soron da yake nan.
Rushe wannan ƙasar ba wani abu ne mai wahala ba.
Alaga ta malam, kan mai nisa. Yanzu muna cikin ƙalubale.
To, ka ji.
Ya ne To, na tsaya.
Ya za mu yi mu gina ƙasa?
To.
Ai shi da muke farawa.
To.
Sai mun gyara shi ɗan adam ɗin karan kansa.
Shi ne ai wai yadda za a yi a gyara shi.
To, bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji.
To, na bari.
Bi ni a hankali, duka mataki mataki.
To, shi kenan.
Kana ji na, Alhaji?
Na jin ka.
Na farko, sai mun taso daga aqliyatu ta'bid.
Kamar?
In an ce aqliya, shine suke cewa mentality.
Yawwa, ka san sun yi jin turanci ƙwarai.
Wato tunani na bauta.
Irin wanda aka yi.
Ya ka ji.
Na tsaya.
Tunani na bauta kala biyu ne.
Na'am.
Na cewa mu bayin turawa ne. Sai mun taso daga wannan tunani.
Sai mun tashi daga nan.
Na biyu, sai mun taso daga bautar da junanmu.
Junanmu, mu bautar da wasu.
Saboda Afirka abin da ke ba mu wahala.
To.
Kana ji na ko? Abin da yasa ƙasashen mu ba su ginuwa, saboda wasu suna da tunanin su sun hi kowa, kuma kowa bawan su ne.
Ina jin ka. Kuma cikin Afirka suke.
Cikin Afirka suke, 'yan Afirka nama.
Bayan tura muna bayan su misali.
Yawwa.
Su kuma nan su zo su bautar da al'umma.
Ai da su bature yake aiki wajen bautar da al'umma.
To.
Bari ka shi.
Yanzu ni ji zan ce.
Hanyoyin da ake bi a bautar da ɗan adam manya guda biyar ne.
Ba musu malam.
Abu na farko shine addini.
Addini.
Na biyu, mulki, matsayi. Na uku, dukiya.
Kuɗi kenan, wai arziki.
Na huɗu, ilimi na duniya.
To.
Ka fahimce ni?
To.
Na biyar, buƙata.
To, an kawo wurin.
Ana jina da kyau?
Yana jin ka, ba ni kadai ba.
To wasu daga cikin masu, bari mu fara da masu ilimi na addini.
To.
Su ba su ɗauki addini ba don su kira mutane don a bauta ma Allah.
Wa'ansu.
Shi yasa in ana son a gina ƙasashenmu, mallaman kansu sai an gyara musu zama. Saboda shi wani malami, wa'azin da yake yi ba yana son mutane su gane addini ba ne su bauta ma Allah.
To.
Shi yana son shi za a bi bautar da mutane.
Ko a gane mishi shi.
Shi yasa shi duk abin da za a yi, ya za a yi ya tsace magoya bayan shi.
Na ruwan lemu.
Ya za a yi enteren shi ya hita shi.
Ya mace.
In In ya so kucin duk abin da kun ga dama gare ku ta ƙari. Shi yasa waɗannan malamai kansar ne cikin al'umma.
Irin wannan.
Ƙwarai ku. Malamin da bai faɗin abin da Allah ya ci, ko ya ja ayar Qur'ani sai shi kwana da ita don saboda cimma wani buri na duniya, wannan malami kansar ne.
sai abin da yake so ci. Kwanare.
Allah ya ce.
To.
Ba ni nice ba.
Na'am.
Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitab ko bima kuntum ta'lamuna alkitab. A qira'a ta Hamza da Kisa'i da Khalaf da Asim da Ibn Amir, bima kuntum tu'allimuna alkitaba. Sauran ƙura sun karanta bima kuntum ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah na ce ma kana li basharin, bai dace ga wani mutum ba kowaye shi, an yu'allimahu Allahu alkitaba, Allah ya ba sanar da shi ilimin littafi, wal hukma, ko Allah ya ba shi ilimi na hukunci, wan nubuwa, kuma Allah ko Allah ya ba shi annabta. Kiran kaga ba bai mallami ba ko annabi.
Daidai.
Thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan zai ci mutane ku bauta mini ku bar Allah.
Walakin kunu rabbaniyina, sai dai ku zamanto mutane na Allah. Rabbani daga rabbuna, sai an kai nisba zuwa gare shi, na Allah kenan. Kunu rabbaniyina, ku kasance mutane na gari na Allah, bima kuntum tuallimuna alkitab, saboda kun san kuna sanar da littafi, kenan ya shafi malamai, ko bima kuntum ta'lamuna alkitab, saboda abin da kuka sani na littafi, bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuke yi kuna karantarsuwa. Kenan tuallimuna nan ya nuna malami ne mai karantarwa. Mai do hankalinka na Alaji.
Eh, ni tare da kai nake.
Da yawa daga cikin masu kitsa ɓanna a cikin ƙasashe wani lokacin suna haɗa kai ne da malamai.
Eh.
Sai kaga an ɗauko ƙarya.
Eh, an ba su.
Sai a ce a jingina ta ga addini, a yi tawilin ta.
Kamar yadda aka yi wasu shekaru can baya.
Ya kamata mu gane cewa malami na Allah baya wakiltar wani abu in ba addini ba.
Eh, ai kai ta gwagwarmaya. Sai dai wakilci.
Ya kamata malami in zai alaka da kowa a duniya, to alakan nan ta ginu cewa kai bawan Allah ne, zan gaya maka abin da Ubangijinka ya ce.
To, ana ga ta wala.
A tsaya, tsaya, tsaya.
Ka san mene?
Babu inda.
An ce akwai malaman gwamnati, akwai malaman.
Ya ka ji dai. Akwai malamai na gwamnati, akwai malamai na jama'a, akwai malamai na masu kuɗi. Tsaya ka ji wanda.
Na tsaya.
Alaji.
To.
Malami in zai alaka da kowa a duniya, principe na farko, mutumin nan yarda shi bawan Allah ne, za a gaya mishi abin da Allah ya ce.
Ba a gaya masa kaman dan shinawa ne.
Ga abin da Allah ya ce, shine alaka ta da kai. Na ƙari, za ka bi, ba za ka bi ba, ba ni za a tambaya ba ranar tashin alƙiyama.
Ka dai ka haɗi.
To in ba malamai sun ɗauki wanga mataki ba, babu inda za a, babu ƙasar da za a ginawa da wato malamai 'yan cuwa-cuwa.
Kenan su bar bin son attajirai ko son masu mulki.
An ka ce maka alaƙar ka da shi, ka ce mai ga abin da Allah
To yanzu kai na ga faɗin wannan. Ai can eh.
Ya yi aiki da shi, bai yi aiki da shi ba, gare shi ta ƙare, za a zo gaban Allah. Shi yasa ya kamata malamai su gaya ma Turawa, Majalisar Ɗinkin Duniya
Eh, wanda ta ɗumke ƙwarya.
United Nation ko Nations Unies, duk wanda a cikin ta kaf wayi shi.
Allah.
To ba wai malamai zakkuwa za su yi ba a sa su tallar manufofin Majalisar Ɗinkin Duniya.
To ai ko an shayi ma.
Tsaya ka ji, Allah ya yi ƙarhin shi tallan manufofin kahiri. Ɗai.
To amma ya aka yi malami ke ba da dama a yi?
Akwai abin da suka samu.
Au, to.
Abu na biyu, Allah ya yi ƙarhin shi tallan manufofin wani mai mulki. Allah ya yi ƙarhin shi tallan manufofin wani mai kuɗi. Allah ya yi ƙarhin shi tallan manufofin wata ƙasa. Allah ya yi ƙarhin shi tallan manufofin wata ƙabila. Dan da ƙabilolin duniya, da ƙasashen duniya, da shugabannin nan ƙasashen duniya, da masu mulkin duniya, da 'yan barikin duniya, da mallaman duniya, da mutanen duniya, da halittun duniya, Allah ne ya yi su da.